إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na Annabinmu Musan Annabinmu sallallahu alaihi wasallama, darasi na huɗu, inda za mu bayani akan matan Annabi da 'ya'yan Annabi da sadakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda a darasin baya mun yi magana akan kakannin Annabi, kakansa na wajen mahaifiya da kakansa na wajen mahaifi, kakarsa ta wajen mahaifiya da kakarsa ta wajen mahaifi, da kuma dangin mahaifinsa maza su 11 da kuma mata su shida, da yadda kuma waɗanda suka riski musulunci da yadda ta kwashe tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To, kamar yadda dai ruwayoyi suka tabbatar a ingantattun ruwayoyi, shine matan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 11 ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka tabbata matan Annabi guda 11 ne. Biyu daga ciki sun rasu kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Khadija da Zainab bintu Jahash. Sannan kuma guda tara sun rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ji matarsa ta farko ita ce Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta lokacin shekarunsa 25. Ita ma a wata ruwaya an samu ruwaya uku dangane ga shekarunta. Wata ruwaya ta ce shekarar ta 40, wata ruwaya ta ce shekarar ta 28, wata ruwaya ta ce shekarar ta 25. Amma malamai sun soki ruwayar da ta ce shekarar ta 40, sun tabbatar da ingancin ruwaya ko mai 28 ko mai 25. Da haka kenan kusan kansu ɗaya kenan, ko kuma ta girme shi da shekara 3 kacal, saɓanin abin da aka koya mana Islamiyya tun muna yara cewa ta girma Annabi da shekara 15, yana 40 tana 25. To, Nana Khadija sun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tsawon shekara 25 suna tare, daga shi sai ita. To, ta rasu a shekara ta 10 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Irin zama na ƙauna da suka yi tsawon shekara 25 da zama na soyayya ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawan tunawa da ita, har ya sa a yanka rago ya rabawa 'yan uwanta da ƙawayenta saboda irin soyayya da zaman lafiya da fahimtar juna da suka samu tsakaninsa da ita. Matarsa ta biyu ta ce Nana Aisha, ya Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mata yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a watan Shawwal shekara ta 10 daga aiko shi, kuma ya tare da ita a watan Shawwal a shekara ta farko bayan hijira. Sannan ta rasu, wato ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu lokacin tana da shekara 18. Sannan ta rayu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama shekaru mai yawa. Ta rasu a shekara hijira tana da shekara 57. Wato ta rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan shekara 47. Nana Aisha ta rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna kenan ta daɗe tana wato zaune bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Matarsa ta uku ita ce Saudatu bintu Zam'a. Saudatu ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura ita ma a watan Shawwal a shekara ta 10 daga aiko shi. Wato an ɗaura auren Khadija aka fara aura, Nana Aisha aka fara ɗaura aurenta, sannan sai ita a Saudatu bintu Zam'ata. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a shekarar da ya auri Nana Aisha, sai dai sabanin aurenta aka fara ɗaurawa kafin na Aisha, ko na Aisha aka fara ɗaurawa kafin nata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a watan Shawwal shekara ta 10 daga aiko shi, bayan wafatin Nana Khadija, kuma ta rasu lokacin shekara tana da hijira 55. Wato ita ma ta rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan shekara 45 ta rayu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matarsa ta huɗu ita ce Hafsatu bintu Umar, wato Hafsa ya Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a watan Sha'abana a shekara ta 3 bayan hijira, kuma ta rasu a shekara ta 45 bayan hijira. Wato ita ma ta rayu shekara kusan 35 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mata Annabi ta biyar ce Zainab bintu Khuzaima, wacce ake kiranta Ummu Masakin ta farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta A watan Ramadana shekara ta 3 daga hijira. Sannan ta rasu 'yan watanni, an ce wata 2 kaɗai ta yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi da kansa ya binne ta. Sai matarsa ta shida, Zainab bintu Jahashin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a shekara ta 3 bayan hijira a bisa mafi rinjayen magana, kuma ta rasu hijira tana da shekara 20, wato ta rayu shekara 10 kenan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mata Annabi ta bakwai ita ce Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Annabi ya aure ta sallallahu alaihi wasallama a watan Shawwal shekara ta 4 daga hijira, kuma ta rasu a shekara ta 62 daga hijira. Ita ce ƙarshen wacce ta rasu a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mun zo mu ji ɗaya yadda manzon Allah ya zauna da mutanen da matan nan, da kuma irin kyakkyawan mu'amala da Annabi ya musu, yadda masu iyali za su koyi yadda za su zauna da iyalinsu daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai Juwairiya bintul Harith, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a shekara ta 5 bayan hijira, kuma ta rasu a shekara ta 50 bayan hijira. Sun zauna da Annabi tsawon shekara, wato ta rayu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 40. Sai Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta lokacin tana Habasha a shekara ta 7, kuma ta rasu shekara ta 44 bayan hijira, wato ta rayu kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 34. Sai Safiya bintu Huyai. Ita Safiya wato ta fito daga zuriyar Annabi Haruna ne dan Imrana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a shekara ta 7 bayan hijira, kuma ta rasu shekara ta 50 bayan hijira a bisa kauli mai rinjaye. Sai matarsa ta 11 ta ƙarshe ita ce Maimuna bintul Haris. Maimuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta a watan Zilqa'ada shekara ta 7 bayan hijira. Ita ce matar da Annabi ya aura ta ƙarshe. Ta rasu a shekara ta 51 bayan hijira, wato ta rayu shekara 41 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne su 11 matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya aura ya tare da su. Biyu daga ciki sun rasu kafin sa, tara kuma sun rasu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekaru daban-daban, kamar yadda muka ji daga wannan bayani. Sannan akwai guda biyu da ake kiransu sadaka ko kuyangu, su kuma su biyu ne. Akwai Raihanatu bintu Zaid bin Amr, akwai ko Mariyatul Qibtiyya. Ita Raihanatu bintu Zaid bin Amr ta kasance daga cikin waɗanda aka ribato a lokacin da aka yi yaƙin Banu Quraiza, da aka ta musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ta a matsayin kuyanga. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya faru a watan Al-Muharram shekara ta 6, kuma ta rasu bayan an dawo daga Hajjatul Wada, ta rasu a shekara ta 10 daga hijira. To sannan sai Mariyatul Qibtiyya, wanda asali sarkin Iskandariya da ake kira Muqawqis shine ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ita a matsayin sadaka. Ita ma ta musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadaka da ita a shekara ta 7, ta haifa masa ɗa Ibrahim. Ta rasu a shekara ta 16 daga hijira. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 11. Waɗannan kuma su biyu su ne sadakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka shina, matan nan na Annabi gabaki ɗayansu su 11, ɗaya ce kaɗai ta haihu. Kamar yadda waɗannan sadakan guda biyu, ɗaya ce kaɗai ta haihu, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda bakwai. Akwai mata guda huɗu, akwai maza guda uku. Matan su ne akwai Zainab, wanda Zainab ta yi aure, ta auri Abul As ibn Rabi, wanda kuma suka haifi ɗaya aka sa mata suna wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauko ta, yake Umama. Annabi yake ɗauko ta, yake riƙe ta, yana yin sallah da ita, in zai sujjada ya ajiye ta, in zai ɗago tashi ya ɗago da ita. Wanda kuma bayan wafatin na Fatima, Sayyidina Ali ya aure ta, wanda ke nuna mana halaccin kenan zaka iya auren yar yar mataka ko yar kanwa mataka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya idan ta rasu ko in ka rabu da ita. To wannan shine wato ta farko Zainab. Sai Ruqayya, wacce Sayyidina Usman ya aura, kuma ta yi wafati bayan an dawo daga yaƙin Badar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura masa kanwata Ummu Kulsum, wanda Sayyidina Usman shine wanda ya surukuta so biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar auren 'ya'yansa guda biyu, amma ba a lokaci guda ba. Wanda kuma wannan shine sunnar da mutane suka ɗauka. Idan kana auren mace sai Allah ya mata rasuwa, in an ji daɗin zama da kai, to.
To sai a ɗauko ƙanwata ko yatta wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, sai a aura maka saboda an ji daɗin surukuta da kai. To wannan koyi ne da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Fatima, Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce Sayyidina Ali ya aura. Mun faɗa a baya cewa da Sayyidina Ali da manzon Allah 'yan mazazar ne, domin da Abdullahi da Abu Talib uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mun ce sunan babarsu Fatima binta Amr, sunan babansu kuma Abdul Muttalibi. Don haka kenan sun haɗa 'ya'yan shaƙiƙai ne, 'ya'yan shaƙiƙai ne da Sayyidina Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Sayyidina manzon Allah ya bashi 'yarsa Fatima aure, wanda kenan kaga za ka iya auren 'yar ɗan uwanka wanda kuke uwa babanka da babansa uwa ɗaya uba ɗaya, to za ka iya auren 'yarsa kuma za ka iya auren yadda shi kuma ya haifa. Wannan shine wato abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na surukuta da jini da surukuta da addini da dukkan mu'amala. Sannan akwai Alqasim, wanda shine babban dan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin maza, wanda Nana Khadija ta haife shi. An ce ya dan girma har ya fara hawa doki, Allah ya masa rasuwa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu ma sun ce ya riski annabta amma ba a daɗe ba ya rasu. Akwai kuma Abdullahi, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyibu Tahir. Wasu sun ce Tayyibu Tahir wasu ƴaƴan ne, suka ce a'a laƙabi ne. Kenan ana iya wa yaro laƙabi kuma ana iya masa alkunya, kamar da Ummu Kulsumu da alkunya aka santa. Abdullahi kuma ana masa laƙabi da At-Tayyib At-Tahir, kuma sunansa Abdullahi saboda sunan mahaifi ne. Daga nan ne wasu ke ganin in ka sa wa ɗanka sunan mahaifinka to za a dinga masa alkunya saboda bai ko a dinga faɗa sunan sa ɗin ƙarara. Sannan akwai Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sunan annabawa. Akwai ɗansa na ƙarshe wanda gaba ɗaya rayuwarsa wata 18 ya a duniya, wanda shi kuma ya rasu. ‘Ya'yan nan duka da muka lissafa, da Ruqayya da Zainab da Ummu Kulsum da Fatima da Alqasim da Abdullahi, su shidan nan gabaki ɗaya ‘ya'yan na Khadija ne. Wannan zai iya ƙara tabbatar mana da cewa shekarun da ake laftawa na Khadija cewa tana 40 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wannan daga 40 zuwa sama in dai ba wata mu'ujiza ba, da wuya a ce mace ta haifi 'ya'ya shida. Amma shekarun da ake bata na gaskiya ko na irwaya ingantacciya shi da shekarar ta 25 ko 28 lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Babu rata mai nisan da ya kai shekara 15 tsakaninsu a ingantacciyar ruwaya. Duk da waccan ta 40 din ta fi shahara a bakin mutane, kusan ma kowa ita ya fi sani. Da haka ma an kace ai lokacin da Annabi ya aure ta shekarunta 25, shekarunsa 25, sai mutum ya riƙe baki ce to kai mu fa abin da muka shina islamiyya shekarunta 40. Sai mu ce eh, mu ma haka muka shina, amma daga baya hadisi ya tabbata cewa ba shekarunta kenan ba, don haka mu ma muka sauka daga 40 din muka koma 25 ko 28. Dukkan 'ya'yan nan gabaki ɗaya da muka lissafa na Khadija ta haife su in ba Ibrahim ba. Shi Ibrahim shine Mariyatul Qibtiyya ta haife shi. Abin da yasa ake kiranta Mariyatul Qibtiyya saboda daga Masar take. Wannan yasa akwai alaƙa kenan tsakanin mutanen Masar da kuma Larabawa, alaƙa ta surukuta. Can in ba ku manta ba, a cikin tarihi mun yi bayani a cikin kundin tarihi cewa Annabi Ibrahim ya auri Hajara, Hajara kuma Misiriya ce. Sannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu kuma ya auri ko kuma ya sadaka da Mariyatul Qibtiyya, ita ma ba Misiriya ce. Wannan sai yasa kenan Annabi Ibrahim ya aure ba Misiriya, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi sadaka da Misiriya, ita shi can ta haifa masa Annabi Ismail, shi kuma nan tasa da tayo sai sa wa ɗan Ibrahim sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda wannan yaron bai yi tsawon rai ba, watansa 18 a duniya ya rasu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da haihuwarsa kuma ya sanar da rasuwarsa. Ya ce Allah ya azurta ni da ɗa, na sa masa sunan Ibrahim. Da kuma ya rasu ma sai yake cewa ɗan nan nawa da aka haifa ya rasu, ya ce ido yana yin hawaye, zuciya tana jin zafi, amma ba za mu faɗi wata magana ba sai wacce Allah ya yarda da ita. Lalle mun ji zafin rabuwa da kai ya kai Ibrahim. Waɗannan su ne 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda dukkansu sun rasu, sai wance ta wanzu a bayansa ita ce Fatima, ita ma tsakaninsu wata 6. Kuma Fatima daga cikinta ne zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam suka wanzu, domin ta haifi 'ya'ya guda biyar. Akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, sannan ko akwai Muhassin wanda ya rasu yana ƙarami. Daga zuriyan Hassan aka samu fantsamuwa da watsuwa da adadin zuriya Annabi suka fantsama a duniya. Ta hanyar Husaini ma sun fantsama a duniya. Sai dai ita Ummu Kulsum da Sayyidina Umar ya aura ta haifi 'ya'ya ne guda biyu, da Zaidu da Ruqayya. Su ko basu daɗe ba, basu zuriya ba, suka rasu, wanda ke nuna surukuta ta faru tsakanin gidan Umar Da gidan Sayyidina Ali ta hanyar Sayyidina Umar ya auri 'yar Fatima, 'yar Sayyidina Ali, wanda shi ya kulla surukuta da ƙarin soyayya tsakanin waɗannan gidaje guda biyu. To wannan su ne a taƙaice 'ya'yan Annabi da matan Annabi da sadakan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda in mun zo kuma za mu ji yadda Annabi ya zauna da kowanne da irin kyakkyawan mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.